Duba fa, annabi ne guda ya zo gari gaba ɗaya, ba wanda ya samu sun yi imani da shi sai adadin da yake kasa da 10. Wan nabiyya ma'ahu rajul, na ga wani annabin tare da shi mutum ɗaya ya yi imani da shi. War rajulan, wani annabin mutum biyu ne kaɗai suka yi imani da shi. Wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, wani annabin ma ba wanda ya yi imani da shi. Ashe ya ƴan uwa, wannan yana nuna mana cewa akan gane gaskiya ne ta fuskar ƙarfin dalilinta, ba wai ta fuskar adadin mabiyanta ba. Dan kar wani ce a gare mu muka fi yawa, don haka mu muke da gaskiya. Sai a ce a'a, yawa ba shine ma'aunin gaskiya da ƙarya ba. Ma'aunin ƙarya da gaskiya shine mai dalili. Domin a yau inda yawa shine ma'aunin ƙarya da gaskiya, tsakanin kafirai da musulmai suwa suka fi yawa a duniya? Kafirai sun fi yawa, amma bai nuna kafirai suna kan gaskiya ba. Ina fata an fahimta. Ashe ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilin shari'a. Shine malamai suke cewa alhaqu yu'rafu bi adillatin shar'iyya. Ana gane gaskiya ta hanyar dalilai na shari'a. Don gashi annabi ba tare wani annabi mutum ɗaya, wani annabi mutum biyu, wani annabin kuma tara zuwa abin da ya kasa. Inda a ce taron jama'a ne ke nuna gaskiya, sai a ce wancan annabin kenan baya da gaskiya. Amma ƙarfin dalili ne ke nuna mai gaskiya.